Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 35. Sahura ta tafe magana da cewa sai ma kaga yadda yake wasa da dariya da ma'aikatansa. Abin zai baka mamaki wallahi. Ai mu muna cikin alheri Hamisu. Na gaya maka idan zai shigo Kano sau 50 a shekara wallahi sai mun san ya shigo. Domin mu da muke aiki da shi a sassan reshen kamfanoninsa yana yi mana alheri ƙwarai da gaske. Ya ce ni ma shaida ne Anta Sahura, na ga alherinsa a yau. Na ce shaida a ina Hamisu? Yayanka Aminu me ya tsira da shi? Suka dubi yadda wani irin yanayi. Na ce ƙwarai kuwa. Ko za ka iya nuna mana abin da yaya Aminu ya tsira da shi kafin ya mutu? Sai wahala fa. Amma shi ne kake so ka bugi ƙirji ka ce wai kai ma shaida ne a kansa? Lallai ma Hamisu. A sanye da rashin karsashi Hamisu ya biyin da kallo lokacin da na gama magana ta. Yadda na fahimta kawai ya yi shiru ne, ba wai don ba shi da abin faɗa ba. Sahura ko tun akan titi ta fara min sababi. Abu ne mai wahala kaga abin da zai tunzura ta, tana da mugun haƙuri da ɗauke kai. Ko a makaranta ma ba ta da abokin faɗa, kowa nata ne. An sha yin faɗa kace-kace da muguwar gaba a ajinmu, amma sannan a hankali ita take shiga rigima kuma ta sasanta. Amma na lura akan mutumin nan ba ta da haƙuri, tunda wannan shine karo na biyu da ta buɗe min wuta kamar 'yar cikinta. Na farko lokacin da na yi dogon rubutu a kansa a Facebook, duk da a waya muka yi musayar yawun, amma na lura da yadda ranta ya mugun ɓaci. Dalilin ma da yasa kenan na sako har na neme ta kai min jagora zuwa gurinsa. Sai wannan shine karo na biyu. Sam ta manta akan titi muke. Faɗi take a gaban kowa ma zaki iya faɗin haka Amina, dan na lura hankalinki ragagge ne. To bari ki ji, wallahi kanki kike daɓa wuƙa. Karan ku na farko ke da shi baki kai labari ba, balle yanzu da kike ƙarƙashin sa. Ai duk mai hankali zai fahimci jawabin da ya cewa babu dole akan abin da yake wa ma'aikatansa. Ihsani ne kawai a tsakani. Kuma ke da bakin ki kika gaya min akwai wanda yake shirye wannan zaluncin. Wallahi abin kunya ne a ji wannan magana daga bakin ki sis. Domin duniya ce za ta zage ki. Ni akan haka gaskiya zan iya yin nesa da ke tunda ba kya ɗaukar shawarata. Ta ƙaraci bambaminta ban tanka mata ba. Hamisu ne da yake ta tausarta. Na yi masa shiru ina ta ƙoƙarin tsaye da abin hawa. Kawai na ga ta tsaye da wani ta yi shige wata tana gaya masa inda zai kai ta. Na saki baki ina bin babur ɗin da kallo har ya ɓace wa ganina. Mamaki mai yawa ya rufe ni. Ni dai a gani na ban ga abin tada jijiyar wuya akan magana ta ba. Na yi murmushi ina gyaɗa kai. Lallai lamari ya ɓace tunda Sahura ta irin wannan fushin. Mun taho tare kuma mun rabu da takaicin juna. Hamisu ya tsaida min da abin hawa, na shiga na zauna ina ta nazarinsa. Shi kansa yanayinsa duk babu daɗi. Ya nuna abin da ya faru bai masa sukari ba. Na ɗaga masa hannu ina faɗin sai ka shigo. Direban ya ja da ƙarfi muka bar wurin. Tsab na sami gidan, Yusra ta gyara ko'ina, tana kwance a falo ita kaɗai shiru. Sai ta bani tausayi sosai. Ta karɓi jaka hannuna tana min sani da zuwa. Na zauna babu ƙwari a jikina, ta kawo min ruwa, na ɗan kurɓa kaɗan. Sai da na ɗan samu nutsuwa tukunna na tashi na ɗauro alaula, tunda magariba a hanya ta min. Gashi ana kiran isha. Tare muka gabatar da sallah da ita, bayan mun idan na ce ta zuba abinci ta ci, domin ni gaba ɗaya ciki na a cushe yake. Saboda kada kaɗai ce mata yawa, na ba ta wayata na ce ta shiga ta yi kallo. Na shige ɗaki na kwanta da tunani a cikin kwanyata. Ina daga cikin ɗakin a kwance na ji ana kira na a waya. Kafin ma na yunƙura ta shigo ɗakin tana faɗin mama ana kira. Wayar na karɓa ta kama hanya ta fita. Hamisu ne, na ɗaga a natse ina kiran sunansa. Ya gaishe ni kamar koyaushe. Na amsa. Sai ya ɗora da faɗin anti ba zan samu shigowa yanzu ba sai gobe insha Allah. Ina fatan babu matsala ko? Na yi murmushi na ce ba komai Hamisu. Ko kai ma fushin kake yi da ni ne irin na Sahura? A'a anti, ai duk abin da kike yi kina yi ne akan ɗan uwana. Ta ya zan yi fushi da ke? Amma magana anti Sahura ma akan hanya take anti Amina. Ina ganin zuwa yanzu ya kamata a ce kin manta da abin da ya faru. Idan an yi duba da irin tarin alherin mutumin nan, bai cancanci suka da zambo daga wurinki ba. Dariya kawai ne domin ni kaina na san bani da hujja mai ƙarfi da zan riƙe domin kare kaina. Na ce to na ji, ai ba zan iya yin amfani da shawarar ka ba Hamisu, zan kiyaye. Sai ya saki muryarsa sosai yana faɗin na ji daɗin hakan sosai anti, Allah ya ƙara girma. A hankali na amsa ina ɗan murmushi, wato dai ni ko ina bani da sa'a, bani da magoya baya muddin a kansa ne. Sahura na fara nema a waya don ba na son ta kwana da kaicina.
Amma kiran duniya take ɗaga min waya. Sai na tura mata text na ban haƙuri har da 'yar zolaya, amma bata maido min da amsa ba. Ba haƙura ba na sake kira, na ma bata ɗaga ba. Sai na rabu da ita zuwa gobe da safe, na san ta ɗan sauka. Na ƙwala Yusra kira, ta shigo, na miƙa mata waya tare da cewa je ki ci gaba da kallon ki. Tagogin ɗakin na buɗe, dalilin zafin da na ji yana nasata. Dama tun can ban sa fanka a ɗakin ba, sai ta tsaye na saya nake amfani da ita. To tana can shago yara na amfani da ita. Dalilin da ya asasa uwar ɗakin zafi, abin ya haɗu da tasowa hadari. Buɗe tagogin da na ya sa sauro shigowa, dole ta sa na barin ɗakin bayan na yi wanka na sa riga mai hannun shimi, amma ta sako min sosai, sai dai ta matse min jiki. Sai na sa hijabi a kai na fito falo, na sami Yusra ta ɓingire bacci ya kwashe ta. Ga wayata tana yin fim ɗin Bahubali, wanda UC ya matsa dole sai da aka tura min daga wayar Antiya Gana. Wai yana son fim ɗin zai dinga gani. Dole bacci ya kwashe ta. Ga iskar fanka ga ta hadari da ke tasowa. Ina jin dalilin da ya sa ma kenan ɗakin ya ɗume da mashahurin zafi. Babban bargo da yake shimfiɗa akan katifa ta na ɗauko da matashin kai guda biyu. Na gyara mana shimfiɗa sosai sannan na tashe ta taje ta yi fitsari ta dawo ta kwanta. Yadda hadarin ya haɗo sosai na gabas da irin walƙiyar da ake yi da wahala idan ba a yi ruwa ba, domin hadarin gabas ba kokwanto yana zubar da ruwa. Na fita na gyara abin da zan gyara, na leƙa shagon lokacin suna ta shirye-shiryen tashi. Dan ma da yawa daga cikinsu gidajen iyayensu a nan unguwar suke, wasu kuma a shagon suke kwana. Ƙofar ciki na rufe sannan na rufe ta falon, na nemi waje na kwanta lokacin ruwa ya fara sauka kaɗan-kaɗan. Sai kuma na ji ana taɓa ƙofar, na tashi zaune da mamaki. Kira ya shigo wayata da take aje a gefe na, dan ban kai ga kashe ta ba tukunna. Hamisu ne yake kira. Cike da mamaki na ɗaga wayar na ji shi yana faɗa an tara ko rufe gidan kenan? Yallaɓai na yi wa jagora muna tare, ki buɗe ƙofar. Da fargaba mai yawa a tare da ni na ce yallaɓai kuma. Da sauri ya furta eh anti, ki hanzarin buɗe ƙofar ruwa ya fara ƙarfi. Na yunƙura na tashi tsaye gabana na ɗan buga na dubi lokaci a wayata 10:40. Ba san me ya kawo mutumin nan wajena ba irin wannan lokacin. Ko zuciyarsa ce ta raya masa ya min zuwan bazata don ya ƙure ƙaryata ko ya tsira ni. Idan na ƙi buɗe ƙofar na ɗaure kaina, hasashensa zai tabbata a kaina. Wannan dalili ya sa na fita cikin ruwan da ya fara ƙarfi na buɗe ƙofa. Suna tsaye shi da Hamisu su biyu kacal, bai zo da kowa ba. Ruwan har ya fara jiƙa su. Hamisu ko ganin na buɗe ƙofa bai ce mini komai ba, da sauri ya shiga shago suka rufo ƙofa. Jikina babu kuzari na matsa masa hanya ya shiga, na tsaya na rufe ƙofa kafin na biyo bayansa. A rumfa na iske shi yana bin wajen da kallo, na tsaya kawai ina kallonsa, jikinsa na ɗan ɗigar da ruwa, rigar jikinsa duk ta kwanta sakamakon ruwan da ya taɓa shi. Kin yi mamaki ko? Magana da ta fara fitowa daga bakinsa kenan. Na ce ban yi mamaki ba, ai haka yana ɗaya daga cikin halinka da na sani. Wannan yarinya fa, ya faɗa yana duban wurin da Yusra take kwance. Na kalle ta, baccinta take yi sosai. Na ce yarinyar sahura ce. Ya gyaɗa kansa kafin ya furta ni a ina zaki sauke ni? Annabi ya ce ka girmama baƙonka. Ai baka gaya min zaka zo ba. Zaka iya zuwa shago ka kwana da yarana domin nan ne masaukin baƙi a gidana. Ya tsaya kawai yana kallo na kafin ya dariya wadda har sautinta ya fita. Ya ce idan za su yarda na kwanta a cikinsu ni a wurina ba komai ba ne Aminatu. Na yi shiru ban tanka masa ba. Sai ya dubi jikinsa da yake ɗaga da ruwa ya kuma kalle ni. Mu je ɗakin naki. Ki bani aron zani in ɗaura. Na ce ai ban zo da wasu kaya masu yawa ba, gaskiya bani da zani sai siket. Zan sa siket ɗin. Ke da kike lukuta ma kika sa balle ni? Ganin Yusra na motsi ya sa da sauri na nufi ɗakin ya biyo bayana. Da sauri na tayar da katifa da take kwance, na tsaye da ita, sai kafet kawai a wurin. Muka yi cirko-cirko muna duban juna kamar shekararrun zakarun da suke matsanancin gaba da junansu. Ba za ki girmama ni kamar yadda Annabi ya faɗa ba kenan? Ya faɗa hakan kafata na hankalinsa na kaina. Na ce ai baka kira ni ka sanar da ni zuwanka ba, balle in baka masauki. To ke ɗin a ƙarƙashin wa kike? Ko ni kin gaya min zaki zo nan? Na yi shiru ban tanka masa ba, sai ya tankaro wurin da nake tsaye. Ban ja da baya ba, amma ina cikin matsananciyar fargaba. Gaba ɗaya ya danne ni da ƙirjinsa har sai da na faɗa a ƙasan wajen. Ya fara faɗin miko kawai idan kin isa. Na yi shiru dai ina kallonsa, gabana na ci gaba da faɗuwa. Ganin ban biye masa ba sai ya tsuguna yana faɗin ki bani abin da zan saka ya jikina, ina so na cire wannan jiƙaƙƙun kayan. Idan kuma na kwanta ciwo ke ce sanadi.
Dan zan iya rantse miki na fi ƙarfin shekara 30 rabon da ruwan sama ya dake ni. Muryata na ɗan rawa na ce, wannan kuma abin da ya shafe ka ne. Sai ya tsira fuska ta ido yana kallo, na kau da kaina domin yanayin kallon da yake mini ya fara saɓata. Yunƙurin tashi na fara yi, ya mai da ni ya zaunar. Ban zo gidanki don ki wulaƙanta ni ba, da zimma sasanci na zo. Na yarda na yi laifi, ki yi haƙuri. Har cikin zuciyata na ji daɗin karayarsa, wanda da wahala a irin wannan zamanin namiji karabuti wa mace laifi ya ba ta haƙuri, ballantana irin na mijin. Amma ban nuna masa hucewata ba, na sake ɗaura fuska ta mau na furta, amma ka san abin da kai mana kuskure ne ko? Na sani. Dalilin da ya sa ma kenan na ji zan iya jure duk wani cin kashi da zaki min. Kuma ban son kowa ya san na sake ki, musamman Hajja. Ai na gaya maka tun farko yadda ita ta ƙulla auren nan, to yana da kyau ta san abin da yake faruwa. Ni a wurina babu laifi don ta ji cewa igiya ɗaya ta samu tangarɗa. Ba amince ba, ba zai yi haƙurin da na baki tafi a banza ba. Na gaya miki wannan lamarin ya zama sirri a tsakaninmu. Na yi miki alƙawarin insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Na yi shiru ban ce komai ba, sai ya riƙo hannuna a hankali. Kin yi alƙawari ko? Kai na girgiza na ce, ni fa mutum ce mai zuciya. Ya ba zan ji zafi da takaici ba a duk lokacin da wanda nake aure ya gaza fahimta ta? Saboda kawai bai samu budurci na ba. Ya aure ni ina sana'a domin rufa kaina asiri. Sai kawai saboda son zuciya da rashin adalci ya riƙa min mummunan ƙazafi. Ɗakin ya yi shiru tun bayan ajiye magana ta. Bai ce komai ba, sai ƙara saukar ruwan sama da ake ta sheƙawa. Na dube shi a hankali sai na ga yana rawar ɗari alamun sanyi. Muka haɗa ido. Ya ce, ki bani abu, na gaya miki so nake na cire kayana. Na yi tsirara ne sanyi ya dame ni. Na tashi na zuge akwati na ɗauko masa zani da wata riga irin ta jikina na miƙa masa. Ya tashi ya fara kicikicin cire kayansa da suka jiƙe, har yanzu yana ta rawar sanyi. Ya miƙo min zani na yana faɗin, ba sai yadda zan yi na ɗaura wannan ba. Karɓi abinki, wannan ma ta isa. Na karɓa ina mai saurin ɗauke kaina, gabana na buga gani yadda girmansa ya fito sosai, domin bai kare jikinsa ba ya cire wandonsa. Sai na kauce daga wajen da sauri, na matsa can gefe tare da sunkuya da kaina ƙasa. Fargaba wani abu na fara yi. Ya juyo yana kallo na, ni ko na sake kau da kaina a karo na biyu. Rigar ta kwanta a jikinsa, tunda mai haɗe da kwatin da roba ce. Har ila yau girman nasa yana nan a tsaye. Na san kuwa da wahala idan ba mu rigima ba. Kulle ƙofar ɗakin kararraf alamun zura sakata shi ya dawo da ni hayyacina. Ya rufe ya nufo ni a hankali cikin ƙaramar sauti ya ce, rigar ta yi min kyau ko? Kawai sai na saki baki ina kallonsa. Na san ba shi da alkunya da kawaici a wannan fagen. Kunya ko gaba ɗaya ya bata baya. Zai iya cewa zai neme ni ga yarinyar mutane kwance a rumfa. Bayan haka kuma zahirin gaskiya ni da shi ɗin muna ficewa ne daga hayyacinmu idan muna wannan lamari. Ihu da nishi da surutai samfur-samfur ba irin wanda ba ma yi. Wata wawuyar runguma ya min wadda ban yi tsammanin ta ba a lokacin da ya ƙaraso inda nake tsaye. Gaba ɗaya muka faɗi a wurin domin ƙafafuna sun yi sanyi. Ban tsammaci hakan ba. Sosai ya maƙale ni a jikinsa yana fitar da wani irin numfashi tare da sansanin sassan jikina. Ban yarda na karɓi lamarin ba domin yin hakan a wurina kamar abin kunya ne. Na farko har yanzu zuciyata bata gama aminta da nadamarsa ba. Na biyu kuma ba zan taɓa yarda wata mu'amala ta shiga tsakaninmu ba yarinyar mutane na kwance a falo. Na tabbatar da cewa abin da za mu yi da shi sai ya tashe ta har ma ta fahimci wani abu. Wataƙila ya yi amfani da wannan daman ne ko a ganinsa zan janye ƙudurin da na yi, sanin wace ce ni ta wannan fannin. Babu kara balle kawaici ne da shi, dukan waja ce, ballantana yanzu da muke cike da tsananin buƙatar juna. Ko bai faɗa ba na san haƙurinsa ne ya ƙare, shi yasa ya canza wata dabara. Ya tattara dukkanin ƙarfina na ɓamɓare shi daga jikina, domin ɗumin jikinsa da yadda yake taɓari bai dame ni ba, don ban kawo cewa zazzaɓi ne ya kama shi ba. Na tashi tsaye ina numfashi gabana na bugawa, domin ban san kuma abin da zai sake biyo baya ba, tunda na fi kowa sanin halinsa. Ganin ya silale ya kwanta a ƙasan kafet ya yi male-male kamar matacce. Daga wajen da nake tsaye ina ganin sautin nishinsa, sai jikina ya ɗan yi sanyi, fargaba ta diran min. Dama ya gaya mini ciwo zai iya kama shi, dalilin dukan ruwan da ya jima jikinsa bai karɓa ba. Na ɗan matsa kusa da shi a hankali na ce, tunda ruwa ya tsagaita kuma 12 ba ta yi ba, ka tashi ka tafi. Idonsa da suke limshe ya buɗe ya dube ni, a hankali ya furta, baki da imani Amina. Ban yi tunanin ƙiyayya da kike min ta kai har haka ba. Na gode. Ya mai da idanunsa ya rufe yana sake janyo numfashi sama-sama. Har yanzu bai fara bani tausayi ba, domin sai nake ganin kamar ƙarya yake don ya samu kaina ne. Na ɗan sunkuya kusa da kansa na sa hannuna a wuyansa. Sai na ji mugun zafi, Na cire da sauri na ɗora a saman kansa, nan ma ya ɗauki zafi ƙwarai da gaske. Daga nan na gasgata cewa ba ƙarya yake ba. Na dube shi a kwance sanye da rigata kamar mara galihu. Kamar ba nan attajirin mutumin da duniya take yayinsa ba. Kamar ba nan dattijan mutumin da ɗaruruwan jama'a ke ci a ƙarƙashinsa ba. Kamar ba shi ne wanda jami'an tsaro ke risina masa ba, suke kuma tsaron lafiyarsa. Yau gashi a ƙaramin gida, takurarre, kwance a ƙasan kafet a ɗakin da babu fanka. Sai na fara dawowa natsuwata, domin zuciyata ta fara yi min munanan tunani a kansa. Wai idan ya mutu daga nisa shi a cikin irin wannan yanayin, wace amsa zan ba wa jama'a da ma manema labarai? Na sake ruɗewa a lokacin da na ga yana kokawa da sauro, don sai cizonsa suke yana bigewa da hannunsa. Da sauri na riƙo kansa na ɗora akan cinyata na furta, "Sannu, kaga zazzaɓi ne ya rufe ka. Ɗan tashi in gyara maka katifa sai ka kwanta. Kaji." Ya ɗan motsa kaɗan kafin a hankali ya ce, "Ba na so. Ai ina ganin lokacin da kika tayar da katifa saboda kada na kwanta. Na gaya miki ai ni na san dole sai na yi mura da ciwon kai." Murya na rawa na ce, "To ai ba ni na ce ka zo ba, balle ka ce na kira ka ruwan sama ya dake ka. Asali ma ban san za ka zo ba. Kuma da ka ga hadari ai sai ka haƙura." Ya yi shiru bai ce min komai ba sai jan hanci da yake alamun ya toshe. Na buga na raya ya tashi na kwantar da katifa, ya ƙi tashi. Ga sauro sai cizon mu yake ni da shi. Duk da akwai haske a ɗakin amma bai hana sauran tasiri ba. Ga sanyi irin na ruwan da aka shara yana ta sarnanowa. Na ji hawa yana neman ƙwace min don hankalina ya ƙara tashi a lokacin da na ga jikin nasa baya sauƙi sai ma gaba. Ya tattare waje ɗaya yana ta rawar jiki. Na fara kuka cikin damuwa da zillimi. Na ci gaba da rarrashin ya tashi na shimfiɗa katifa. Yana da zanuwa a cikin akwatina a lulluɓe shi. Ya ce ba zai tashi ba. Ai da farko ya nemi in bashi zanin na ƙi bashi. Na sauke kanshi daga kan cinyata da sauri, na buɗe akwati na ɗauko zannuwa guda biyu na zo na rufa mai. Domin na tabbatar da cewar bayan ciwon kan da muran da yake, a yanzu zai iya waye gari da zazzaɓin cizon sauro mai tsanani tunda bai saba ba. Da kaina na dinga bige masa sauron da tafin hannuna wanda duk ya sha jininsa. Ni ban damu ma da wanda yake cizo na ba. Cikin hawaye da jan hanci na ce, "Ka zo ka je cikin motarka ka kwanta a ciki, tunda nan da sauro." Cikin halin da yake ciki ce, "Har yanzu dai biki maraba da ziyarar da na kawo miki ba. Kika sani ma ko mutuwa zan yi, sallama na zo miki?" Na sake shiga tashi hankalin jan abin da ya furta. Ba shakka a wannan lokacin ana tsaka da yin mutuwar fuja'a. Dan an ce maka mutum ya rasu babu jinya kada kai mamaki. Na karaya sosai da sosai. Cikin kukan da nake dannewa na ce, "Ba za ka mutu a gidana ba. Wani hali kake so na shiga? Wasu cewa za su yi ni na kashe ka." Ya yi shiru bai ce komai ba. Na ci gaba da kuka a hankali don ba na son dalilin abin da ke faruwa Yusra ta tashi. Kansa da yake cinyata nake ta shafa ina jijjiga shi don na rasa ma abin da zan yi. Ba na ajiyar magani balle na bashi. Gashi an yi ruwa, dare ya tsala. Ba na tsammanin ma za a samu masu kemis. Agogon da yake ɗaki na duba, 12:40. Ruwan ya ɗauke tsaf. A hankali na ɗauke kansa, na janyo zanuwa na na rufe shi gaba ɗaya har fuskarsa. Na tashi zan fita, na ji ya ce, "Ina za ki je?" Da sauri na ce, "Zan duba shago ne, idan ba su kwanta ba sai in ce Hamisu ya duba kemis mafi kusa a samo maka magani." Ya ce, "Dawo, a bari sai gari ya waye. Abu ɗaya za ki min in samu bacci." Na dawo na zauna ina faɗin, "Menene?" Ya tashi zaune yana kallo na, muka zuba juna ido. Da gaske ciwo yake domin alamun hakan ya bayyana a fuskarsa. Ya furta, "Ni ban iya mura ba. Tana galabaita da ni sosai. Ki shimfiɗa da katifar." Ban ce komai ba, na tashi ne abin da ya buƙata. Domin ni a wannan gaɓar ƙoƙari na kawai na samu bacci ya ɗauke shi. Da safe kuma menene sai ya faru. Ya dube ni a hankali ya ce, "Cire hijabin ki kwanta." Wallahi sai a sannan tana da ƙaramin hijabi ne a wuyana. Na cire na kwanta kamar da yadda ya buƙata. Na zuba masa ido ina jiran ganin abin da zai yi a gaba. Ya hawo katifa da zannuwan da na rufe shi. Kawai na ga ya kwanta akan jikina. Ya fara gyara zannuwan domin lulluɓe mu. Jikina ya ɗauki zafi sakamakon zafin da jikinsa ya yi. Ni dai kawai na yi shiru ban ce masa uffan ba. Amma shi kansa ya san ba zan iya ɗaukarsa a haka har garin Allah ya waye ba. Kamar akwai zalunci a ciki. Cikin ɗan ƙaramin sauti a daidai fuskata na ji hucin numfashinsa yana faɗin, "Zan ɗan fi jin sauƙin sanyin da yake damuna. Idan kin gaji sai ki maye gurbi na." Cikin ɗan jan numfashi na ce, "Ban gane na maye gurbin ka ba. Amma kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba ko? Kana fa da nauyi." "Dan nauyi na ban kai ki ba. Na ce idan kin gaji ki dawo sama na, shikenan ko?" Na yi shiru muka ci gaba da sakin numfashi. Jikinsa ya fara shaka alamun bacci ya fara ɗaukarsa. Daga zarar na motsa zai motsa shi ma.
Na furta, gaskiya sai dai ni na maye gurbinka. Da kyar fa nake numfashi, wallahi ka fi ni nauyi. Bai ce min komai bai birkita ya kwanta akan katifar yana faɗa, hau, shikenan. Na gyara zannuwa na hau, ya sa hannuwansa biyu ya tallafe ni, ya lulluɓe mana jiki da zannuwa, amma ba su ratsa mu duka ba. Cikin hukuncin Allah ko bacci mai nauyi ya kwashe shi. A hankali na zame jikina na kwanta a gefensa, yana kallonsa yana sauke numfashi mai tafe da sarƙewa daga ƙirjinsa. Har yanzu ina jin ɗumin jikinsa a jikina. Da gaske zazzaɓi da mura ne suka kama shi da gaske. Zannuwan na gyara sosai, na rufe har ƙafafunsa, amma ban da fuskarsa saboda fitan numfashi. Na yi amfani da wani ƙaramin mafici na roba ina ɗan kore masa sauran da yake ta zarya a ɗakin. Ido na biyu asuba ta yi, masallatai ana ta kiraye-kirayen sallah. Na tashi zaune a hankali ina duban sa lokacin da ya motsa da wani irin tari wanda yake nuna alamun ƙirjinsa a cushe yake da majina. Cike da zulumi cikin zuciyata na kama salati, dan ni a gani na wannan ɗan dukan ruwan bai ci a ce ya lafke irin haka ba. Ya tashi zaune yana ci gaba da tarin, na zuba masa ido har ya lafa. A hankali na furta sannu. Ya amsa can ƙasa kafin ya ce, ya zan yi ne sallah ne? Ni kaina na fara nadama zuwa gidan nan naki Amina. Na dubi rigar jikinsa, duk yayi wata kala ya firgice. Na ɗan ji tausayinsa kaɗan domin da gaske baya jin daɗin jikinsa. Na ce, ni ban san yadda za ka yi ba. Ga kayanka nan duk sun jiƙe har gajeren wandon da singlet. Ya yi shiru yana kallo na kafin ya furta, zan iya sallah a haka ai. Akwai uzuri. Ki zuba min ruwa. Ban ce komai ba na tashi na shiga ban ɗakin da yake jikin ɗakin na zuba masa ruwa a buta. Na fito lokacin har ya sako daga kan katifa. Na ba shi hanya ya shige ban ɗaki. Da duba na shimfiɗa masa na jira shi har ya fito tukunna ni ma na shiga na ɗauro alaula. Lallai so gaman jini. Ai ko in dai haka ne magana ta gaskiya ta na son Amina. To ita meye damuwarta ne? Haka kawai kina ta nema sai kin tsallake aure kin tsinke shi? Ni dai ma ji magani. Idan wannan aure na zama ne ma muna biye. In kuma dole sai ta tsallake ta sake wani? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.